Na sadaukar da rayuwana domin 'yan uwana su samu rayuwa mai inganci. Story time. Kar ku manta, ni da yarinyar nan mun fara haɗuwa ne a 2018 zuwa 2019, lokacin coronavirus. Muna haɗuwa, takan kai ni yawo, mu je yawo, mu je clubbing, babu inda ba ma zuwa tunda akwai kuɗi a hannuna. Sannan kuma ina jin daɗi sabida yanzu na haɗu da wanda zan iya faɗa mata damuwa na. Ina jin daɗi saboda yanzu ina da ƙawa, at least akwai wani ko wata a rayuwana wanda zan iya komai, zan iya faɗa mata damuwa na. Don haka bana da damuwa da ita, ina jin daɗin zama da ita. Mukan haɗu, ta kira ni, ta kai ni outing. Sai dai zuwa 2021, lokacin birthday ɗina da Alhaji ya siya min mota. Kar ku manta na ce muku duk bayan shekara 2 yake canza min mota. Zuwa 2021 ƙarshe ya siya min mota. Lokacin na kira wannan yarinyar, na ce mata Alhaji ya siya min mota. Ta taya ni murna a waya, sannan ta ce min na zo na same ta a guri kaza mu fita domin mu je muyi celebrating ɗin sabon mota na. Na je na same ta a gurin, sannan ta zo da wasu abokanaye. Wannan abokananta da ta zo da su, akwai wani guy guda ɗaya. Guy ɗin iya haɗuwa ya haɗu, sannan a gaskiya na fola masa, na ji ina son sa. Haka ya sa na yi iya ƙoƙari na domin amsan numban sa. Na amshi numban sa, sannan kuma muka fara chatting daga nan, ma'ana na fara soyayya. Kar ku manta wannan mutumin da ya haɗa ni da Alhaji. Kar ku manta wannan mutumin da ya haɗa ni da Alhaji, ko da yaushe yakan kira ni ya ji ya abubuwa ke tafiya. Idan na fita da wannan yarinyar mun je outing, mun je clubbing, idan na dawo zai kira ni, zai ce na bashi labari yanda abubuwa ya tafi. Sannan idan na karɓi numban wani saurayi ko ma wani ya karɓi number na, zan faɗa mishi. Sannan zai ce min na share numban, kar na manta sharaɗin da yake tsakanina da Alhaji, kar na manta abin da yake tsakanina da Alhaji, kar na sa kaina a damuwa. Nakan share, amma wannan karon na kasa share na wannan sabon guy ɗin da na haɗu da shi a dalilin ƙawana. Dan na ji ina son sa, sannan ya kwanta min a rai. Domin duk wata na mace idan ta ga wannan guy ɗin, dole ya kwanta mata a rai. Haka ya sa na kasa share wannan numban wannan guy ɗin. Muna soyayya da wannan guy ɗin, ina cikin kwanciyar hankali, bana da damuwa ko kaɗan, sannan ina cikin jin daɗi na. Sannan ni da wannan ƙawar tawa mukan tafi ƙasashe da dama, amma kuma bana taɓa tsallake lokacin saduwa na da Alhaji. Mukan tafi ƙasashe da dama. Kar ku manta na ce muku Alhaji yakan bani miliyan 5 duk ƙarshen wata. To yanzu ya ƙara, ba miliyan 5 yake bani ba, yanzu miliyan 10 yake bani duk ƙarshen wata. Don haka matsalan kuɗi ba damuwa na ba ne. Mukan tafi ƙasan waje, mu je irin tafiya dai na ƙawaye mata, a je a ji daɗi a dawo. Mukan yi da wannan ƙawar nawa, kuma ina cikin farin ciki da annashuwa, ina jin matsala na ya ɗan ragu. Wannan sabon saurayin nawa yakan zo gidana muyi wasanni, sai dai kuma ban taɓa yadda yayi mu'amala da ni ba. Duk lokacin da ya tambaye ni me yasa, sai in ce masa ba komai, kawai ban shirya ba ne. Domin ban yarda na basa labarin abin da yake tafiya a rayuwana ba. Kawai dai idan lokacin da muke wasannin mu, idan ya buƙaci ya sadu da ni, sai in nuna masa ban shirya yin hakan da shi ba, shi kuma sai ya ƙyale ni. Ba wai bana son Alhaji ba ne, a'a, ina son Alhaji, amma kuma ba soyayyan da za mu yi aure ba ne. Sannan bana jin ƙyanƙyamin shi a yanzu kamar lokacin da muka fara wannan al'amarin da farko. Yanzu na riga da na san wannan abu ne da ba zan iya denawa ba, abu ne da na, don haka na riga da na yarda da ƙaddara na, na san wannan shine jarabawa na a rayuwa. Sannan Alhaji mutum ne wanda yake kula da ni, yake kuma girmama ni, sannan bai taɓa tauye min haƙƙina ba. Ma'ana duk wani abun da ya san zai sa ni farin ciki yana mun. Baya duba a'a, wannan yarinyar ai biyan ta nake muke yin wannan abun, a'a, bai taɓa treating ɗina haka ba. Yana min duk wani abun da ya kamata, sannan yana girmama ni, yana kula da ni. Don haka Alhaji mutum ne da kowace na mace za ta so ta kasance matan shi ko kuma budurwansa. Sai dai kawai muna harkar mu ne, amma wannan guy ɗin, saurayi sa'a na, ina son sa. Wata rana haƙuri na ya kasa, ina zaune ina ta tunanin yanda na ɓata rayuwana, yanda rayuwana yake tafiya, ba zan iya yin aure ba, balle ma har na yi tunanin haifan ƴaƴa.
A ranar na kira Alhaji, babu irin cin mutuncin da ban masa ba. Na yi masa zagi, na ce masa ya ɓata min rayuwa. Yanzu ga sa'annina na aure, suna haihuwa, suna yin soyayya da samari. Ni babu abin da zan iya yi, rayuwana ya riga da ya lalace. Duk wani zagin cin mutuncin da na yi wa Alhaji a ranar, babu abin da yake ce min, sai dai yake ce min in yi haƙuri, in yi haƙuri. Kar ku manta na ce muku Alhaji mutum ne mai gaskiya, ban taɓa ganin mutum mai gaskiya irinsa ba. Mugu ne, amma kuma mugu mai gaskiya. Domin kafin mu fara wannan al'amarin sai da ya faɗa min duk wani abin da ya ƙunsa. Don haka bai ɓoye min komai ba, sannan yana girmama ni. Duk wani zagin da na masa sai dai haƙuri kawai yake bani. Kun ga kuwa babu wani namijin da zaki zauna ki zage shi, sannan ba sa'ana ba ne shi, amma kuma ya zauna yana bani haƙuri. Mu haɗu a next part domin jin ya wannan labarin za ta kaya. Shin za ta fita daga cikin wannan ƙangin lafiya ko kuma ba za ta fita daga cikin shi lafiya ba? Allah ya sa mu dace.